Wallahi ni ban taɓa ganin masifa da takaici da zaman duniya kuntacce irin wannan zaman ba wallahi. A ce kana da gida, kayi gini, kayi komai, amma kuma kuɗin da zaka rufe wajen babu. Kullum ruwa ya zo ya roze ma gini. Wannan ce irin zaman masifa ce wannan zaman wannan ƙasa. Ana zaman takaici, zaman kuntata. Masu kuɗi ba za su taimake ka ba, mai mulki ba zai taimake ka ba, kai za ka zaɓe amma shi zai kuntata ma. Ka zaɓi makashinka da kanka.
Yeah!
Dan talaka ne zai fito, dan matsiyata tukub zai fito takara da zarar ya ci mulki ya samu abin da yake so. To duk kun zama yaransa, ubansa ma ya zama yaransa. Wannan zaman wulakanci, zaman ƙasar nan, aikin banza, aikin wofi. Allah ya kama mana mafita wallahi.
Salamu alaikum.
Wallahi tallahi.
Abokina, me yake faruwa ne na ji ka hefa man zuba kake tun daga kan hanya ake jiyo ka?
Barka dai. Dole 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 in yi faɗa.
Abadan Allah, komai ya zafi fa maganin sa Allah. Me yake faruwa ne?
Haka ne, haka ne, haka ne.
Eh?
Komai zafi maganin sa Allah ƙwarai kuwa. Ai kar ka manta da faɗan da nake. Kai baka san akan me nake faɗa ba.
To akan me kake faɗa? Me dalili ne?
Akan masu mulki babu adalci a zuciyarsu. Yau an kuntata mana, gobe an kuntata mana, ba dama ka fito kai magana wai a ce aka maka.
Gaskiya ne.
Wannan wani wulakanci ne.
Gaskiya ne.
Kuma a duk duniya barin gyama kowa a talakansa ya zo daga ƙarshe ya samu kuɗin.
To yanzu fa rayuwa fa ta koma kowa ya sallarsa da karatunsa.
To kaga da kai wannan magana kuma ka tuna min da wani abu.
Eh.
Yanzu kai ne kake da shekara 50 sai ka samu miliyan 100 yanzu.
Eh. Eh.
Ka gaya min wannan kuɗin zai sa ka ƙara maimaita shekarun ka lallai?
Ba zai sa maimaita shekarun ba.
To kuɗi ka tabbatar kuɗi baya sayan rai kuma baya sayan kwanaki.
Eh, baya sayan rayuwa.
To me yasa ba za a kyautata kowa ya ji daɗi ba?
Zuciyarsa ce haka.
To kaga gaskiyar lamari akwai matsala a ciki.
Gaskiya ne.
Saboda mu fa ba zan ɓoye ma ba.
Eh.
Mu fa talaka kawai dai mun yi shiru ne dan an fi ƙarfin mu, amma ba za mu yafe ba.
Naga katangar nan ya kamata a ce ka ɗan ƙara abu nan ko filasta ne kai mata.
Ai ni abin ya ishan ne wallahi.
Saboda yanayin damuna kar ta faɗi.
A yanzu na zo na yaɓa ƙasa a jiki.
Eh.
Ana yin ruwa zai wanke wajen.
Eh, ai shine a mata filasta dai.
Kuma ko rufi ma ban yi ba, kaga wani wajen ma duk ban rufa ba, haka nake shiga in kwanta.
A dai gode wa Allah. A dai gode wa Allah saboda mutane nawa ne Allah bai ba su ikon yin hakan ba.
A alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mutane nawa ne suke gidan haya, mutane nawa ne suke da kuɗin amma Allah ya ba su ikon mallakar gidan ba. Haba abokina, a gode wa Allah. Wallahi wani ma ba shi da kamar wannan. Kai ka gode wa Allah, kukan gata kake wallahi. Wallahi kukan gata kake.
Na gode mana alhamdulillah.
Haba.
Na gode ai, na gode Allah.
A gode wa Allah.
Na gode Allah.
Kai yanzu me kake so ka samu bayan wannan? Dan Allah dan Annabi.
A'a dan nan kuma kai wannan magana kuma ai ka zo da ka zama ba zan da kira ka da mahaukaci ba, amma ka kusa ka kamo shi. Alƙur'anin Ubangiji. Ai wani sirrin ta ana ta wani abu ana wai sirrin su media.
Eh.
Ai wani sirrin sirrin ne.
Allah.
Allah wallahi. Kai ni fa yanzu na samu miliyan 10 na kawai kasuwanci zan buɗe, na gama neman kuɗi.
In ka samu miliyan 10
Ta ishan, ta ishan. Ba dogon buri, ta ishan alhamdulillah.
ka daina neman kuɗi.
To kasuwancin da zan yi ni ya ishe ni.
To yanzu nawa miliyan 10 take? Nawa miliyan 10?
Ni nan ta yi min a kasuwanci in ta ci.
To yanzu in kai kasuwanci ka je ka buɗe shago da miliyan 10, shago ya kama da wuta ba.
To ai ba shago zan buɗe na su biskit suwa ba, hukaci ne ni. Rodi zan rinka sayarwa, rodi ko ya ƙone kuɗi zai ƙara.
Shi ne wanda ko da ya ƙone baka yi asara ba.
To mahaukaci ne ni zan je in kama sayar da omo, biskit, taliya waye da kai da kwanya ta.
Gaskiya ne.
Alƙur'an a ƙauyen mamu ya'yan wayayu ne.
Ka sani ko da fa ka samu miliyan 10, in dai Allah bai saka mata albarka ba, babu inda zaka je, kuɗi kaman yayi suke. Haka za ka bu lokaci guda ta abin.
Kuma albarka tunda Allah ya ka musulmi ai ka gama albarka.
Ga ka kai yanda kake da jangwale jangwale, yau kana tare da wancan, yau kana tare da wancan, ga kana tare da ƴan wancan masu social wancan. Za ka je kai ta abin ɗinka. Eh?
Kana neman ni, kana nufin da ka a cukucukun ka zaka ce ni ma dan sirrin ne.
Eh, a kai ma na gano ka a sirrin ai.
To ai zuwa na biyu.
Zuwan ka biyu?
Kuma nace na fita.
A an dai fitar da kai dai. An dai fitar da kai. Kai ba ai baka da mora wata gani. Kuma ka san sirrin ai abun da tara, ka tara na sa'u ne.
Ka san a'a ba haka ba ne.
Eh.
Ai lokacin da na fara shiga sirrin.
Eh.
Kafin na gane sirrin.
Eh.
Ai sai na gano sai ka yi mamin a office. Ka iya rawar mamin a office sannan sai ka zama wani.
Wato sai ka iya rawar cakwale mu dai.
Yanzu dai ka san me za a yi?
Eh.
Ya Allah na zo ko da an leko ba ganda ba dai na dan kewaya nan baya.
To.
Ka san ni fa Allah ya zuba min wani abu guda ɗaya.
Eh.
Kashin gona. Ka san an ce bayan an ce ka san Bahaushe ce kashin gona ma gadan sa ake yi.
A to ai kayan gona ai yafi daɗi. Billahi lazi kayan gona fi daɗi. Eh. Eh, gwarai kuwa.
Mu je ka raka ni.
To, daga nan sai mu tafi sirrin.
Ka san bana kashi a gidan.